Shugaban Najeriya ya umarci a girke dakarun soji a jihar Kwara. Majalisar Dattawa a Najeriya ta ce bata ƙi amincewa da tura sakamakon zaɓe ta na'ura ba. Kiristocin da aka sace a Kurmin Wali da ke Kaduna sun shaƙi iskar 'yanci. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ba da umarnin girke dakarun soji a jihar Kwara da ke arewa ta tsakiyar Najeriya bayan harin da ya halaka mutane da dama a jihar. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya fitar, ya ce an girke dakarun ne domin zaƙulo waɗanda suka kai harin tare da hana afkuwar irinsa a nan gaba. Kazalika ya nuna damuwa tare da yin Allah wadai da abin da ya kira mummunan hari kan al'umma, baya ga bayyana maharan a matsayin marasa imani. Harin da aka kai garin Wuro a jihar Kwara ya zo ne bayan wani sumame da sojoji suka kai a yankin cikin makon da ya gabata. Tuni dai gwamnan jihar Abdulrahman Abdulrazak ya sha alwashin ɗaukar matakin da zai kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci, musamman akan iyakokin Kwara da Neja. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati EFCC ta samu nasara a kotu, inda aka yanke wa Robert Orya, tsohon Darakta Janar na Bankin Shigo da Fitar da Kaya na Najeriya NEXIM daga shekarar 2011 zuwa 2016 hukuncin ɗaurin kurkuku kan laifin zamba ta kusan naira biliyan 2.4. EFCC, wacce lauya Samuel Ugwu Ebulem ya wakilta wajen shari'ar, ta gurfanar da Orya a gaban mai shari'a FA Mesiri na babbar kotun babban birnin tarayyar Abuja. Kotun ta same shi da laifi akan tuhume-tuhume guda 49 tare da yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 10 a kowane tuhuma, wanda jimillarsu ta kai shekaru 490 a gidan yari. Kiristocin da aka sace suna tsaka da ibada a garin Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna sun shaƙi iskar 'yanci. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa guda ɗaya daga cikin jagororin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya bayyana cewa an saki Kiristocin ne a ranar Alhamis. A ranar 18 ga watan Janairun 2026 ne aka yi awon gaba da kusan mutane 177 yayin da suke tsaka da ibada a coci. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa 80 daga cikinsu sun tsere daga baya. Har zuwa lokacin haɗa wannan labarai dai babu tabbacin ko an biya kuɗin fansa kafin a sake su da kuma adadin waɗanda suka dawo gida. Kana babu wata sanarwa daga gwamnatin jihar ko hukumomin tsaro. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana cewa jami'ai sama da 5,000 ne za su yi ritaya a cikin shekarar 2026. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda Sani Doki Yusuf ne ya bayyana haka yayin wani taro da aka shirya wa jami'an da za su yi ritaya cikin 2026 a jihar Kano. A cewarsa, akwai buƙatar dukkan jami'ai su gaggauta ɗora bayanansu a shafin yanar gizo na rundunar domin kaucewa fuskantar ƙalubale wajen karɓar kuɗaɗen fansho. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce bata ƙi amincewa da amfani da na'ura wajen tura sakamakon zaɓe ba, duk da rahotannin da suka bazu a wasu kafafen yaɗa labarai. Ɓangaren 'yan adawa a majalisar ya bayyana hakan a ranar Alhamis yayin da ake ci gaba da aikin gyaran dokar zaɓe. Wannan bayani ya zo ne bayan da majalisar ta fuskanci suka a ranar Laraba sakamakon rahotannin da ke cewa 'yan majalisar sun yi watsi da shawarar tura sakamakon zaɓe ta na'ura, tare da ƙin saka dokar hana masu sayan ƙuri'a da sauran masu aikata laifukan zaɓe shiga harkar zaɓe na tsawon shekaru 10. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ƙaryata rahotannin, inda ya ce tsarin tura sakamakon zaɓe ta na'ura yana nan daram a ƙarƙashin dokar zaɓe ta 2022. Haka kuma, jagoran ɓangaren marasa rinjaye Sanata Enyinnaya Abaribe ya ce rikicin ya samo asali ne daga rashin fahimta bayan zaman majalisar na ranar Laraba. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanunsu da aka rigaya aka saurara. Shugaban Najeriya ya umarci a girke dakarun soji a jihar Kwara. Majalisar Dattawa a Najeriya ta ce bata ki amincewa da tura sakamakon zaɓe ta na'ura ba. Kiristocin da aka sace a Kurmin Wali da ke Kaduna sun shaƙi iskar 'yanci. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu huta lafiya.